Ciyar da dukiya mutum yana santa. Kaga bayani akan mi? Bayani al-infaq kenan. Wa atal mala, ya bayar da dukiyarsa, ala hubbihi, ad-damir yaudu ila al-mal, yana son dukiyar. Shi yasa sadaka ma in zaka bayar, to ka bayar da abin da kake so, yafi lada. Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu albirra ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Shi yasa ai Anas, Allah ya kara masa yarda, dan Malik yake cewa Talha, Abu Talha ta ya fi kowane mutumin Madina kuɗi na dabino a garin Madina. Akthar al-ansar bil Madinati malan min nakhil. In ana zancen dabino da kuɗi, Allah ya koye masa kuɗi a garin Madina. Wa kana ahabbu amwalihi ilaihi Bayraha. Sai Allah ya sanya cikin dukiyarsa, ka san mutum ko yanzu misalin zaga mutum a cikin dukiyarsa ko abin da fi so, ko wani ya fi son gidansa, wani ya fi son motarsa, wani kuma wani abu ya fi son kasuwancinsa. Kowa da irin abin da yake so a dukiyarsa. To abin da ya fi ƙauna a dukiyarsa, wannan wata gona ce da ake kira Bairaha. Wannan Bairaha tana kallon masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah yana shiga cikin wannan gonar har ya sha daga ruwan wannan gonar masu daɗi. To sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya annabin Allah, Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu albirru ba sai kun ciyar da abin da kuke so. Ya ce ni kuma duk dukiyata ba abin da na fi ƙauna sama da wannan gonar ta Bairaha. Ya annabin Allah, na bayar da wannan watan, na bayar da wannan gonar, na ba da wannan gonar ga Allah subhanahu wa ta'ala, na ba da wannan gonar da Allah subhanahu wa ta'ala, waton a sanya ta a aikin Allah subhanahu wa ta'ala da ita. Sai manzon Allah ya ce bakhin bakhin, madalla madalla. Sai ya ce zalika malur rabih, zalika malur rabih. Wannan ta ce dukiya mai albarka, ce dukiya mai albarka, mutum ya bada abin da yake so. Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da dukiyarsu, suna ciyarwa. Da wannan ne Allah ya sanya albarka a rayuwar magabata. Kuma sahabban Annabi Muhammad Allah ya yabe su. Allah ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita wani su akan su. Suna an taba dafuwa a garin Madina, wani ya dafa yayi special haka, yayi dafa malku, sai ya kai wa makocinsa, ya buɗe ya gani, masha Allah, Allah ya sanya albarka. Sai tuna makocin shi ya yi shi buƙata, sai ya ce ma 'yansa a ɗauki wannan abincin a kai wa makocinsa. Aka kai wa makocinsa, ya ce masha Allah, ya diba, ya ce a kai wa makocinsa. Sai da abincin ya dawo gidan da aka dafa shi. Mun yanzu matan yanzu, 'yan canan yanzu, ko kai ba su ba to balle su ba makotanka. Ba ka bane, ko kai daga nemo ba baka balle makota. Allah ya sauwaƙe. Da haka ciyarwa shina da daɗi a cikin addini. Shi yasa Allah yake cewa wa atal mala ala hubbihi zawil qurba, makusanta, wanda ya fara, wanda ya cancanta da kai fara baiwa ko sarka za ka yi, to ka fara taimakawa danginka. Taimakawa a cikin addini abu ne mai da muhimmanci. Shugaban halitta Annabi Muhammad yake cewa inna sadaqata la tudfi'u ghadabar rabbi wa tadfa maitata su. Yace kun ga sadaka, yawaita yin sadaka na tunkuɗe hushin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana kare mutum da mummunar mutuwa. Wannan mun ga shi zahiri da wani bawon Allah cikin garin nan, mutum wani bawon Allah mai ƙoƙari da sadaka, wallahi yana sallah Allah ya masa rasuwa, an kabbar yana sallah. Sadaka tana tunkuɗe hushin Ubangiji kuma tana sanya ka cika da imani. Ba ku ɗauki karatu ba? Yin sadaka na sanya hushin Allah ya tafi, kuma yana sanya in mutum zai mutuwa belalan mutuwa a rayuwa. Hadisi na biyu, Annabi Muhammad ya ce ma naqasat sadaqatun min malin wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza wa ma tawada ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Maza ce har abada sadaka ba za ta taba sa dukiya ta rage ba. Tun mai sadaka dukiyarsa ba ta ragewa. In dai za ka sadaka, maza ce wallahi dukiyarka ba ta ragewa. Aka bai wa karuwe dukiya ta karu, balle ka taimaka wa bayan Allah. Dole Allah ya sanya albarka ko.
A wani hadisi na uku, manzon Allah yake cewa: ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani. Ba wata safiya da za ta waye face mala'iku guda biyu suna sabka a doron duniyan nan. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗaya zai dinga cewa: Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, duk wanda ke ciyarwa, wanda ke taimakawa, wanda ke kure yau bayun ka damuwa, wanda ke infaki, ke ciyarwa, ya Allah, ka mayar masa riba akan riba, ka sanya albarka dukiyarsa. Kullum, in ji annabin Allah, duk mai ciyarwa mala'iku guda biyu ke addu'a, suna roƙon Allah su ce: ya Allah, duk mutum da ke ciyarwa, ke bayarwa, ya Allah, ka maida masa da alkhairi, ka sanya albarka a dukiyarsa, ka kare sa da kasara, ka ƙara haɓaka dukiyarsa. Sai ɗaya dinga cewa: Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, duk wanda ka ba kuɗi bai bayarwa, ya riƙe kam, ya Allah, turo hasara da sharrabawa a dukiyarsa. Allah, haɗa shi da gobara da musibu kala kala a rayuwa. Wannan fa manzo Allah ce duk safiyar Allah sai mala'ikun nan sun sabka. Gwara ma ka ciyar ko. Hadisi na huɗu, annabi Muhammad ya ce: ar-rajulu fi dhilli sadaqatihi hatta yuqda bainan nas. Idan aka tashi alkiyama, kowane mutum yana cikin ƙarƙashin unar sadakarsa. In ka yi sadaka mai yawa, sai Allah ya yalwata maka unar ka, a sanya maka kilim a ranar tashin alkiyama kafin Allah ya fara hisabi. Ka yi sadaka mai yawa, sai ka samu una mai yawa gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi na biyar, annabi Muhammad yake cewa: sab'atun yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa zillu. Mutum bakwai Allah zai sanya su ƙarƙashin unarsa ranar da babu wata una sai unar Allah subhanahu wa ta'ala. Fa zakara minhum, sai annabin Allah ya ce daga cikin su: wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu. Mutumin da zai fidda sadaka ya bayar, hannun damarsa bai san abin da hagunsa ta bayar ba. Yana yin sadaka a ɓoye, baya faɗa wa al'umma. Yin sadaka akwai alkhairi a ciki, ya ku bayin Allah. Hadisi na biyar, na shidda, annabin Allah yake cewa: idza aratta an yalina qalbaka, idan kana son zuciyarka ta yi laushi, ka samu sanyin laushin zuciya, ta zamanto mai bin Allah wa da'a, fa at'imil miskina, ka dinga ciyar da miskinai, ka dinga ciyar da miskinai in kana son ka samu warkar kekashewar zuciya. Wamsah ra'sal maski yatim, kuma ka shafi kan maraye, in ji wa? In ji annabi Muhammad. Hadisi na bakwai, Allah da kansa yake faɗa, hadisul qudsi, Allah ya ce: anfiq ya ibn adam, ya dan annabi Adam, ciyar, unfiq alayka, ni kuma Allah in ciyar da kai. Allah ya ce ka ciyar, sai ni ma in ciyar da kai. Hadisi na takwas, manzo Allah ce: idza mata Ibnu adam, idan mutum ya mutu ya kwanta dama, duka aikinsa ya yanke sai abu guda uku. Daga ciki sadaqatin jariya, sadaka da mutum yayi mai gudana, kai sadaka mai gudana. Sadaka mai gudana kuma abu guda bakwai ne manzon Allah ya faɗa mana su. Daga ciki, ba lokaci, guda uku zan faɗa. Akwai gina masallaci, akwai shuka itace, akwai gina rijiya. Wannan duka sadaka ce mai gudana. Hadisi na tara, yan uwa, annabi ke cewa Ma'azu dan Jabal, Allah ya kara masa yarda: ala adulluka ala abwabal khair? Ba za ka so ba in nuna maka kofofin alkhairi a rayuwa? Yace: qultu bala ya rasulullah. Nace: ya manzon Allah, menene kofofin alkhairi a rayuwa? Sai manzon Allah ce: as-sawmu junna, kaga azumi garkuwa ce, was-sadaqatu tutfi'ul khati'a kama yutfi'ul ma'u nara. Yace kaga sadaka tana wanke kurakurai yadda ka san huta tan ruwa suna kashe huta a rayuwa. Hadisi na ƙarshe, na 10, 'yan uwa masu albarka, annabi yake cewa: tasaddaqu, ku yi sadaka. Wannan hadisin akwai ban tsoro cikin sa. Tasaddaqu, ku yi sadaka, ku ciyar. Fasayati ala nasi zamanun, manzala ce wallahi lokaci zai zo wa mutane, yamshi rajulu bi sadaqatihi, mutum zai tafi da sadakarsa, yana yawo da sadakarsa titi titi, layi layi, unguwa unguwa, karce karce, yana neman wanda zai ba sadaka, ba zai samu ba. Annabi ce ku yi sadaka, lokaci zai zo da mutum zai cire dukiya yana son yi sadaka, ka rasa wanda zaka bai wa sadaka. Allah ya ce: wa atal mala ala hubbihi, ko to bayar da dukiya akan wanda yake son wannan dukiyar. Kana son dukiyar, zawil qurba farko, kuma wanda alkamata ka baiwa shine danginka, wanda kuma a nan ya kamata mu kwana. Aka ce lokaci yayi, na yi tsammanin za mu idar ayar kuma har mu yi sauran wasu bayanai. Akwai bayanai guda biyu da ya kamata mu yi, amma khairul kalami ma qalla wa dalla, sai mu tsaya a nan. Allah ya sanya albarka.